Kashi na uku, ɗan bid'a da tubansa.
Wurin tafarki ɗai na littafi da alhikma, mu bar sukin tafarkoki na da ba za su daidai ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya kawo mu wannan rana ta Litinin 29 ga watan Dhulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 17 ga watan bakwai, wato Julai kenan, shekara ta 2023 miladiya.
Sai tafarkin annabin Allah da ma na sahabu daidai ne, kuka ce na hajin salaf ko salafiya ba da wargi ba.
Bayan mun gane cewa shi tuba wajibi ne ga dukkan wanda ya aikata saɓon Allah, wato ya gaggauta fita daga cikin wannan saɓo kuma ya aikata ɗa'a, wanda masu wannan ɗabi'a suna da kyakkyawan yabo daga Allah kuma suna da sakamako mafi kyawu.
In ka ɗau aya ka san mabiyan magabata fassara sa kai hujja za ka bayar ne a aƙida ko a manhaj ne, ba ta ka kaɗai fahimtar ba.
To kafin mu ci gaba, za mu so mu ji shin ɗan bid'a yana tuba ko baya tuba? Lallai haƙiƙa saboda haɗarin bid'a da kuma illar ta ga zukatan bayin Allah da munin tasirin ta gare su da rikita-rikita da gaba kwan baya da ke tare da dukkan wani ɗan bid'a, hakan ne yasa malamai suke da maganganu kashi biyu kuma duk ƙwarara. Wannan kuma ya biyo bayan kasa su karan kansu 'yan bid'an ne zuwa kashi biyu. Kashi na ɗaya kuma su ne wayanda aka ɗebe tsammanin tubansu. Kashi na biyu kuma su ne wayanda ake tsammanin tubansu. Shi yasa Abu Ishaq Ash-Shatibi, Allah ya gafarta masa, yake cewa wallazi yadullu ala sihhati al-awwali huwa an-naqlu al-muqtadi al-hajra lit-tawbati an sahib al-bid'ati ala al-umumi, ka qawlihi alayhi as-salatu was-salam: yamruquna min ad-dini thumma la ya'uduna hatta ya'uda as-sahmu ala fuqihi. Ma'ana, kuma abin da yake nuni zuwa ga ingancin magana ta farko shine naƙali wanda yake ƙunshe da shamakance tuba daga barin ɗan bid'a, gamammiyar shamakancewa, kamar faɗinsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suna ficewa daga addini sa'an nan kuma ba za su dawo cikinsa ba har sai idan harbabbiyar kibiya ta dawo kan kwarinta. Abu Amrin Shaibani, Allah ya gafarta masa, yake cewa kana yuqalu ya'ba Allahu li sahibi bid'atin bi taubatin wa man taqala sahibu bid'atin illa ila sharrin minha. Ma'ana, malamai sun kasance suna cewa Allah yana ƙin datar da ɗan bid'a zuwa ga tuba, kuma ma'abuci bid'a bai taɓa fita daga bid'ar ba sai zuwa wata bid'ar da ta fi sharri a kanta. Ash-Shatibi ya ce, Allah ya gafarta masa. فإنه قلما تجد صاحب بدعة ارتضاها لنفسه يخرج عنها أو يتوب منها، بل هو يزداد بضلالتها بصيرة. Ma'ana, lallai kaɗan ne za ka samu ɗan bid'a wanda ya yardar wa ransa wannan bid'a ɗin, ka same shi ya fita daga wannan bid'a ɗin ko kuma ya iya tuba daga gare ta, sai dai shi a cikin ɓatan wannan bid'a yake ƙara samun basira. Haka ma Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa, yake cewa kamar yadda ya zo a cikin Dar'ut Ta'arud juz'i na 7 shafi na 180, yake cewa kana salafu yaquluna al-bid'atu ahabbu ila ash-shaytani min al-ma'siyah li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal bid'ata la yutabu minha. Ma'ana, magabata sun kasance suna cewa ita bid'a ta fi soyuwa zuwa ga shaiɗan fiye da saɓo, domin shi saɓo akan tuba daga gare shi, amma kuma ita bid'a ba a tuba daga gare ta. Sai kashi na biyu, wayanda su ne ake tsammanin tubansu. Abu Ishaq Ash-Shatibi Al-Maliki, Allah ya gafarta masa, a cikin Al-I'tisam juz'i na 2 shafi na 782 yake cewa wa yadullu ala sihhati ath-thani anna ma taqaddama min an-naqli la yadullu ala annahu la tawbata lahu asla, والدليل على ذلك أن وجدنا من كان عاملا ببدع ثم تاب منها وراجع نفسه بالرجوع عنها. Ma'ana, kuma abin da yake nuni zuwa ga ingancin magana ta biyu shine lallai abin da ya gabata na daga cikin naƙali baya nuni zuwa ga cewa sam-sam ɗan bid'a baya da tuba ga baki ɗaya a asali. Kuma dalili akan haka, lallai mun riski wanda yake aiki da bid'o'i sa'an nan ya tuba daga gare su. Haka ma Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa, yake cewa kamar yadda ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 11 shafi na 300: ومن قال إنه لا تقبل توبة مبتدع مطلقا فقد غلط غلطا منكرا. Ma'ana, kuma duk wanda ya ce ba a karɓar tuban ɗan bid'a Sake ba ƙaidi, haƙiƙa ya yi kuskure, kuskuren ma mummuna. Ga wata fa'ida, Ibn Taymiyyah, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 10, shafi na 9 zuwa shafi na 10, yake cewa: wa ma'ana qawlihim innal bid'ata la yutabu minha anna al-mubtadi'a الذي اتخذ دينا لم يشرعه الله ولا رسوله قد زين له سوء عمله فرآه حسنا، فهو لا يتوب ما دام يراه حسنا، لأن أول التوبة العلم بأن فعله سيء ليتوب منه، فما دام يرى فعله حسنا وهو سيء في نفس الأمر فإنه لا يتوب. Ma'ana kuma ma'anar faɗinsu lallai ɗan bid'a baya tuba daga gare ta ita ce lallai shi ɗan bid'a wanda ya riƙi wannan bid'ar tasa addini wanda Allah Maɗaukaki bai shar'anta ba, haka ma manzansa sallallahu alaihi wasallama shi ma bai shar'anta ba, haƙiƙa sheɗan ya ƙawata masa aikinsa, sai yake ganin cewa aikin nan nasa aiki ne mai kyau. To lallai fa ba zai taɓa tuba ba ma damar dai har yana ganin wannan aikin nasa mai kyau ne, domin shi tuba farkonsa shi ne sanin cewa aikin na ɗan bid'a mummuna ne don ya samu tuba daga gare shi. Amma ma damar yana ganin aikin nasa kyakkyawa ne alhalin kuma mummuna ne a cikin lokaci ɗaya, to lallai fafau ba za ya tuba ba. Haka ma yana cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 11, shafi na 685: ومن قال ما أذن الله لصاحب بدعة في توبة فمعناه ما دام مبتدعا يراها حسنة لا يتوب منها. Ma'ana kuma wanda ya ce daga cikin magabata na ƙwarai cewa Allah bai sanya wa ma'aboci bid'a tuba ba, to ma'anarsa ita ce ma damar dai yana ɗan bid'a kuma yana ganin aikin da yake yi mai kyau ne, to fa ba zai tuba daga wannan bid'ar ba.
In ka ɗau aya ka san mabiyin magabata, fassara za ka yi koko hujja za ka bayar ne a aƙida ko a manhaj ne, ba ta ka kaɗai fahimtar ba.
Ɗan bid'a da tubansa. ‘Yan uwa musulmi, a nan muke kawo ƙarshen wannan kashi na uku. Muna roƙon Allah Maɗaukaki inda muka yi daidai ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Cure kan tafarki ɗai na littafi da alhikma, mu bar tsukin tafarkoki wanda ma ba za su ɓulle ba.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.